Yanzu haka rahotanni da ke ɓulla sun tabbatar da cewar sojoji sun ƙwace iko da ƙasar Gini Bisau tare da kulle iyakokin ƙasar da dakatar da zaɓe da kuma mamaye babban titin da zai kai ka gidan gwamnatin ƙasar. Rahotanni a yammacin wannan rana kenan ta ranar Laraba 26 ga watan 11 na shekarar 2025 sun bayyana cewar sojoji sun karɓe iko da ƙasar gabaki ɗaya. Wannan ya biyo bayan zaɓe da aka gudanar kwanaki 3 da suka gabata na 'yan majalisu a ƙasar da kuma zaɓen shugaban ƙasar, wanda sojojin yanzu haka suka tabbatar da sanar da ƙwace iko da ma dakatar da al'amuran da suka shafi zaɓe. Sojojin sun yi sanarwar ne a hedikwatar rundunar sojin ƙasar ta Gini Bisau da ke babban birnin ƙasar a wannan yammaci. Wanda rahotanni suka ƙara da bayyana cewar tuna aka fara jin ƙarar harbe-harbe a wannan babban titi da sojoji suka mamaye, wanda zai ɗauke ka tare da kai ka fadar gwamnatin ƙasar. Ƙasar Gini Bisau na ɗaya daga cikin jerin ƙasashen Afirka ta Yamma wanda suke da cikurkuɗeɗeniyar al'amuran siyasa da ake samun kwangwabakan baya, wanda yanzu haka ta faɗa hannun jami'an soja a ƙasar. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.